Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Darasin mu ne zan nuna mana yadda za ka ɓoye number wayanka na Facebook. Sau da dama wani lokaci za ka kalla mutane ana hacking na account nasu na Facebook. To wani lokaci wannan ɗaya daga cikin matsalolin da ya sa ake hacking na wato ainihin account na mutane kenan. Barin number wayanka a Facebook, ko kuma ka ga wani lokaci haka kawai mutum ya kira ka, sai ka tambaye sa ina ya samu layinka, sai ka ji ya ce ma kawai a Facebook ya cire. To insha Allah da zarar ka kalli wannan bidiyon, za ka kalla yadda za ka ɓoye number ka na Facebook ta yadda babu wani wanda ya isa ya yi amfani da wannan number na ko ya kira ka ko kuma a yi amfani da shi domin yin hacking na account na Facebook naka. To amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tamu, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shiryen mu da zarar mun saki. To yanzu me za mu abu na farko da za ka zo ka yi shine sai ka zo ka shiga cikin account na Facebook naka kamar haka. Bayan ka zo ka shiga, ya kama wannan fuskan kamar haka. Sai ka zo nan sama wajen waɗannan madannan guda uku a sama, sai ka taɓa waɗannan madannan guda uku. Bayan ka taɓa kamar ka kama wannan fuskan, sai ka ja ƙasa a hankali, ka zo nan inda aka rubuta "Setting and privacy", sai ka taɓa. Nan inda aka rubuta "Setting and privacy", sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka, zai kawo ma wannan fuskan. Sai ka zo nan inda aka rubuta "Setting" ɗin nan, sai ka taɓa. Nan kenan inda aka rubuta "Setting", sai ka shiga wajen. Bayan ka shiga wajen kamar haka, zai buɗe maka searching kamar haka. Sai ka zo nan a sama inda aka rubuta "Personal information" ɗin nan, nan wajen inda aka rubuta "Personal information", sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa kamar haka, zai searching kaɗan, zai buɗe ma. Sai ka zo nan inda aka rubuta "Contact info" ɗin nan, zaɓi na biyu. Bari in nuna mana shi wannan. Yau wannan wanda aka rubuta "Contact info" ɗin nan, zaɓi na biyu daga sama idan ka yi ƙasa, zaɓi na biyu inda na nuna mana ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka, zai kawo maka ainihin number da ka buɗe wato ainihin Facebook naka da shi. Yanzu kun kalla wannan number, su ne lambobin da na yi amfani da su wajen buɗe wato ainihin Facebook nawa. Yanzu idan da a ce da number ɗaya ne za ka kalla, number ɗaya ne za ka kalla a wajen ɗin. To amma ni da ke akwai lambobin da nake amfani da su a wato ainihin Facebook ɗina, ga su nan kun kalla kusan guda uku, dukkaninsu ga su nan sun fita har da email nawa a ƙasa. Wannan dai yana ɗaya daga cikin tsaro, saboda wannan number za ku kalla kamar ma na ɓoye number ɗin, saboda da number ne na yi wato ainihin na ɓoye na buɗe Facebook ɗina. Kuma wannan Facebook ɗin da nake nuna muku shine ainihin Facebook ɗina wanda nake amfani da shi. Za ku kalla kamar na ɓoye saboda tsaro ne. To yanzu me za mu yi? Abu na farko da za ka zo ka yi, misali a ce wannan shine number da wato ainihin ka buɗe Facebook ɗin naka, wannan kenan. Wannan number kenan shine misali, sai ka zo sai ka taɓa number. Bayan ka taɓa kamar haka, zai kawo maka wannan zaɓin. Bayan ya kawo ma wannan fuskar, sai ka zo nan wajen wannan alamar abun, bari nuna maka wajen drop ɗin nan, wannan abu gashi nan, wannan wanda na ɗan zagaye ɗin nan, kun kalle sa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka, zai kawo maka, zai ɗan yi searching kaɗan. Yau zai kawo maka wato ainihin wannan fiskan zaɓukan guda huɗu. To wannan alamar stick ɗin nan, wannan kenan, wannan alamar stick ɗin za ka kalle ta a nan take akan public ɗin nan. Ni yanzu abin da ya sa nuna min a nan shine already na riga na ɓoye wato ainihin number na da nake Facebook da shi. Yanzu kai idan ka shiga, idan baka ɓoye ba, zai nuna ma wannan alamar stick ɗin, wannan alamar stick ɗin zai nuna ma ita akan nan, akan alamar public ɗin nan. To da zarar yana nan akan alamar public ɗin nan, ka bar number ka ne ta yadda kowa zai iya kalla number ka wanda kake Facebook da shi, da wanda yake friend naka da kuma wanda ba friend naka ba, dukkanin za su iya su ga wato ainihin number ka da kake Facebook da shi idan ka bar shi akan public ɗin nan kenan. Idan kuma ka dawo da shi nan inda aka rubuta "Friend" ɗin nan, "Your friend on friend" ɗin nan, nan kenan. To dukkanin wani abokinka da wato ainihin kuke friend ɗaya da shi shine zai dinga ganin, za su dinga ganin number ka wanda ka buɗe Facebook da shi idan ka dawo da shi nan kenan. Wannan zaɓin na tsakiya inda aka rubuta "Friend" ɗin nan, nan kenan. Idan ka dawo da alamar stick, idan ka dawo da shi nan kenan, nan duk wani abokinka na Facebook shine zai dinga gani. To amma mu mun ce muna so za mu ɓoye number mu kwata-kwata ta yadda babu wani wanda ya isa ya kalla number mu na Facebook. Sai ka kawo shi nan inda aka rubuta "Only me" ɗin nan, nan kenan. Sai ka kawo shi nan, wannan alamar stick ɗin, sai ka kawo ta nan kamar haka. Yanzu misali ka kalla tana nan inda aka rubuta "Public", sai ka kawo ta zaɓi na uku a ƙasa, sai ka taɓa nan. To da zarar ka yi haka, Only me. Ka riga ka ɓoye a wato ainihin number ka na Facebook ta yadda babu wani wanda ya isa ya iya kalla number ka na Facebook sai dai kai kaɗai kawai. Ka kalla, ka riga ka ɓoye number ka kenan. Kuma wani lokaci za ka kalla ta haka ne ake bi a sace wa mutane Facebook nasu. Kuma haka kawai mutum ya ƙira ka sai ka rasa. Idan ka tambaye shi a ina ya samu number ka, sai ya ce ma a Facebook ne. To ta haka ne ake bi a ɓoye number wato ainihin da aka buɗe Facebook. Kuma duk wannan yana ɗaya daga cikin tsaro. Ka ƙara sa wato ainihin Facebook naka tsaro kenan. Ku ɗan yi haƙuri, wani ne yake ɗan ƙira na da Allah. Yauwa, to ta haka ne ake bi a ɓoye number ta yadda babu wani wanda ya isa ya kalla number ka. Ko da a ce mutum a friend naka ne ko kuma dai duk wani mutum da yake Facebook bai isa ya ga number ka ba. Da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu, inda na kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan kuma idan wannan shine zuwan ka na farko akan wannan channel tamu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na sake.